Kun ce za ku taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Ashe dama ƙarya kuke yi? Saboda ina tare da wata dama a wannan lokacin kuka faɗa min haka? Saboda yanzu kuna tunanin wannan damar ta riga ta tafi ko? Ba kwa tunanin lokacin da ya bani ikon da na yi wancan abin a baya zai iya ƙara bani irin wannan lokacin? Ko me za ku yi, ku ringa yi don Allah. Ku yi don Allah, sai Allah ya taimake ku. Ku daina yin abu don lokaci yana yi da mutum. Shi lokacin yakan iya maimaita kansa. Sai dai dama mutum in ya cinye ƙaddarar shi ta wannan lokacin. Amma in dai har ban cinye ƙaddara ta ta lokacin da nake kai ba, tabbas wata rana lokaci zai sake yi da ni ba. Tabbas wata rana lokaci zai sake yi.
Wato Kabir Tupac, a lokacin da ka fito a TikTok ka nemi trending, Allah ya baka, muna ɗaya daga cikin wanda muka fito muka dinga bada shawarwari a wannan lokaci. To mun sha comment masu cewa hasada muke maka da sauransu, muka zuba ido. Kwanan nan ina ta gani ana bani account ɗinka. So wannan maganar da kai shi ya ji hankali na, yasa har ka ga na ƙara kafe ka. Na kafe ka da manufa biyu ne. Manufa ta farko na kafe ka shine kafe kan da zamu dinga yi, mu dinga magana akan ka, shi zai ƙara dawo maka da followers ɗinka, kuma ya ƙara maka masoya wanda ba su san ka ba yanzu su ƙara sanin ka. Sannan kafe kan da zamu yi shi zai sa ka sake samun daman irin trending ɗin da kai a baya. Dalilin kafe ka na biyu shine a maganganun da kai a wannan karan, ko babban mutum da yake da ilimi da hankali ba lalle ya iya tunani ya iya tsara kalamai da za su iya ratsawa duk wani mutum zuciya irin maganganun da kai ba. A wayannan maganganun na gane ka san abin da kake. To maganar da zan maka anan shine, me yasa a matsayin ka na mutum da ka iya tsara wayannan maganganun, ka tabbatar wa duniya kana da hankali, ka san kaddara, ka san alkhairi, kake ƙoƙarin cutar da kanka, ko kuma in ce kashe kanka? Abin da kake ƙoƙarin yi, kashe kanka kake ƙoƙarin yi. Content din da kake yi ba daidai bane. Akwai mutane dubbannai ire-iren ka wanda suna kwance a asibiti, abin da suke nema shine Allah ya ba su lafiya. Me yasa Allah ya baka lafiya ta kowane ɓangare, lafiyan ido, lafiyan ƙwaƙwalwa, lafiyan hanci, lafiyan baki, amma a kullum kake ƙoƙari ka butulcewa Allah na irin nuna mai abin da ya maka baka gode masa ba? Dalilin faɗan haka shine, Allah ya baka lafiyan kunne, ka dinga ɗiban datti, abin da Allah ya ce kakka sa a kunnen ka zai cutar da kai, ka zuba. Allah ya baka lafiyar baki, ka dinga ɗiban datti na gawayi da kwata kana cin abun kwata. Wannan shine ƙarshen butulcewa Allah. Ya baka lafiyan ido, kana ɗiban ƙasa kana zubawa a idonka dan neman ka burge wani Allah. Wannan abin da kake kuskure ne. Wannan abin da kake kuskure ne. Kuma muna ƙara gaya ma, in zaka buɗe account 1000 sai TikTok sun rufe, saboda TikTok daga lokacin da suka fahimci kana abin da kake cutar da kanka, sun rufe maka account in ya kai 1000. Shawarin da muke baka, wannan account ɗinkan da yanzu ya kai 60,000 da wani abu, yi ƙoƙari ka canja content. Mutane sun san fuskar ka. Ko baka cutar da kanka ba, ka wulaƙanta kanka ba, in Allah ya ce zaka yi, zaka yi. Mu yau ƙasa muke zubawa kanmu ko laka da Allah ya sa mutane suka san mu. In zaka gyara, ka gyara content ɗinka. Akwai kuskure, hauka ta fi yawa a ciki.